To, kamar yadda muke bayani, Birtaniya sai ta samu kanta a tsaka-tsaki, ba sa son su sake tarihinsu, kuma ga zamani ya zo, ya za a yi? Sai suka ce to shikenan, bari a tafi da da a kuma tafi da yanzu. Sai sarki ko sarauniya ya ci gaba da zama a matsayin shugaban ƙasa. Sai suka ce shi kuma zaɓaɓɓen shugaba na demokaradiyya sai ya zama prime minister. Kun ga yanzu ai sarauniyar Ingila ita ne shugaban ƙasar Ingila ai, shi kuma prime minister shine shugaban gwamnati. Tunda koyo aka yi zaɓe, shi prime minister zai tashi ya tafi Buckingham Palace inda ita sarauniya take, sai ta rantsar da shi, saboda ita ce shugaban ƙasa. To kaga, ko in ce mun ga anan ya nuna kenan cewa muna da duk wani hujja ko zarafi na mu ci gaba da tafiya da al'adarmu. Misali, idan kai dubi wa kundin tsarin mulki na Najeriya, abin da ya ce shine muna da right na religion, kana da dama ka yi addininka, kundin tsarin mulki ya yadda. Kai ba ma wannan ba, har ma ya ƙara ya mana gata, ya samar mana da abin da ake cewa shari'a court a mataki na jiha. A mataki na gwamnatin tarayya kuma ya samar da abin da ake cewa shari'a court of appeal. Yanzu yau idan gwamnan garinka ya ga dama ya ce daga yau duk wani musulmin jihar Gombe ko Kano ko Bauchi ko ina, idan ya kai case ɗinsa kotu, na ba da umarni a masa aiki da shari'ar addinin Musulunci, ya ci ya sha kuma ya zauna a kundin tsarin mulki cikin sauƙi, saboda doka ta ba da dama. To su haka suka yi nasu, suka kakkafa. To amma abin da nake so mu fahimta shine hatta su ya su ba kowa ne yake tare da wannan irin demokaradiyya da suke yi ba. Ba wai muna kushe, ai mun riga mun yi bayani tun farko cewa fa demokaradiyya fa namu ne, mu muke da ita, mu ne tushenta, saboda haka muna tare da ita kuma muna yin ta ko muna so a yi ta. Amma irin wannan demokaradiyya na yammaci da suka ɗauka suka lafta akan mutane, to ita ce hatta su ya su su da kansu sun yadda cewa eh, lalle akwai matsala. Kai ko su ya su ɗin ma a Turai ɗin ma yanzu haka akwai malamai da suke da ra'ayi ko tunanin cewa demokaradiyyar tasu ma ba ta aiki. Suna da yawa. Akwai malamai irin su Oswald Spengler da yake cewa gaba ɗaya ma yammacin duniyar ma ta rushe, The Decline of the West a littafin shi. Yace saboda shugabancin demokaradiyyar da suka kafa kansu a kai ba ita ake yi yanzu ba. Idan za mu tuna tarihin Amurka, akwai wani shugaban kansu da ake ce masa George F. Kennedy. Na san watakila ko a tarihi an taɓa jinsa. George F. Kennedy, lokacin da ya hau shugabancin ƙasar Amurka, ya ce to ya fahimci cewa kamar Amurka yanzu ba ta Amurkawa ba ce. Ya fahimci wasu mutane ne tsiraru ƙalilan suke juya ƙasar kawai saboda biyan buƙatarsu, ba domin saboda jin daɗin Amurkawa ba. Yake cewa Amurkawa a wani taro, ko yanzu kai searching a YouTube za ka ga bidiyon, cewa shi fa zai yanta Amurka, zai dawo da ita Amurka ta dawo ta Amurkawa, ba wai ta wasu tsiraru da suka sa ta a gaba ba. A bisa wannan dalili suka kashe shi. Kuma ba komi ba ne saboda ya hango cewa za su zo su kafa shugabanni irin wanda za su zo suna ce muku yaƙi da ta'addanci da waye waye, wanda ba shine burin Amurkawa ba. To ƙoƙarin ceto Amurka ne ya jawo ya rasa ranshi a wannan yanayi. To saboda haka shi Oswald Spengler yake cewa ita kanta demokaradiyyar ƙasashen nasu ma ta riga ta rubta ko kuma ta rushe saboda irin wannan abubuwa. Kai ko a 2018 ɗin akwai malamai da suka yi rubutu da yawa, irin misali akwai Daniel Ziblatt, akwai Steven Levitsky, akwai Michael Schumbach, akwai Noam Chomsky, suna da yawa dai da sauransu, wanda suke cewa akwai ɗaya daga cikinsu ma ya ce "How Democracy Dies", yanda aka yi demokaradiyya ta mutu. Ya ce tun da aka fara zaɓen irin su Trump, ce to shi kenan demokaradiyya ta mutu. To kun ji dalilinsa ko kuma hujjansa. To idan muka gangaro muka dawo kanmu, menene ya faru da mu? A nan Najeriya nan mun yi daular Usmaniya, daula wacce ta kafa tsari da shari'a na addinin Musulunci, wanda kowa ya san abin da Sheikh Dan Fodiyo ya faɗa a kan adalci. Mun yi ta bayanin adalci, wanda har yake jan hankalinmu akan cewa inda adalci za mu iya tabbatuwa mu kafu ko da babu addini, amma ko da da addini in ba mu tsaya muka yi adalci ba to akwai matsala, ba za mu samu biyan bukatan da muke so ba. To wannan daula tana kafe, Allah Ubangiji ya jarraba mu da waɗannan munafukai na Turai suka zo, wai sun zo mulkin mallaka.
Lokaci su sun samu kamfanoni amma ba dukiya. Sun san yadda za su kera mota, sun san yadda za su kera kaza kaza, amma ba su da dukiyan yi. Don haka suka fantsama suka fito ƙasashenmu. Da suka zo su, illan da suka yi shine maimakon su ɗauki dukiyar su tafi kaɗai, da a iya haka suka tsaya kaɗai, in ji masana tarihi, suka ce to da sai mu yi hamdala, su bar mu a yanda suka same mu. Amma da suka tashi ba su yi haka ba, sai da suka jirkita gaba ɗaya system ɗinmu, sai da suka juya shi sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama tukunna, sannan suka tafi. To shi yasa yau muke fama da matsaloli, kuma kusan duk duniyar musulunci ne gaba ɗaya ta fuskanci wannan matsala, ba mu kaɗai ba ne. Hatta ƙasashen Larabawa da sauran sun fuskanci wannan matsaloli. Shi yasa wani malami Abdulkadir Auda yake cewa a littafinsa Islam Between Ignorant Followers and Incapable Scholars, yake cewa addinin musulunci fa ya shiga hayaniya tsakanin jahilan mabiya da malaman da ba sa yin abin da ya kamata da kuma shugabannin da ba su san shugabanci ba. Ce mun samu kanmu a tarko a tsakanin ukun nan. Har a littafin yake cewa su shugabannin yawanci horon Marxism ne da Darwinism da Turai. Karatun Turai ne ba karatun addini ba. Saboda haka yawanci adalci ne irin na Bature. Adalci da in mutum ya saci biliyon 1 za a iya zuwa kotu a yi shekara 10 ana shari'a, amma wanda ya saci naira 100 za a iya kai shi gobe a kulle. Ya ce saboda haka mun samu kanmu a wannan yanayi, saboda haka ya duniyar musulunci za ta yi? Yake cewa su kuma matasa, har yake cewa kai akwai waɗanda ma yau sun tashi, shi ma maganar demokaradiyyar nan yake cewa yau sun tashi har ma suna tunanin cewa kamar demokaradiyya ba ta da tushe addini, saboda kawai sun tashi sun ga ana demokaradiyya irin na yamma, sun ɗauka kawai nan ne tushen demokaradiyya. Ba san da wannan ba. Suka jirkita mana tsari. Idan ka ɗauki Najeriya a misali, a lokacin kafin zuwan Turawa, sarakunan da suke mulki su ne manya-manyan malaman addini. Akwai malamin tarihi a nan, ban sani ba, don akwai jayayya da aka yi ta tsakanin malaman tarihin Najeriya. Wasu suna cewa ita kanta jihadin Ɗan Fodiyo akwai siyasa a ciki, wanda wannan dalili ni ina ga ba wani hujja a ciki, kawai dai soki burutsu ne irin na 'yan boko. Hujjar da suke kawowa wai shine wai da Ɗan Fodiyo ya yi jihadi, ai duk kusan 'yan uwansa ne Fulani ya daddasa a harkar shugabanci. To amma mu raddin da muka mayar musu shine, shi shugabanci a musulunci ana yin sa ne bisa ga ilimi da adalci da lafiya da sauran abubuwa. A wannan lokaci babu malamai kamar su. Ai misali, ai Ɗan Fodiyo bai je ƙwace Borno ya sauke El-Kanemi ai ya hau ba. Me yasa? Saboda sun canja wasiƙa, in ji masana tarihin Najeriya, ya kai wasiƙa 61 tsakanin Elkanami da Sheikh Dan Fodiyo. Da Larabci suke rubuta, wata ran da Ajami. Saboda haka ai bai je ya yaƙi Borno ba a duk jihadin da aka yi. Da aka tashi nan ko Buba Yero da Yakubu da suka tashi ba su yi gabar ba, haka suka yi ɓangaren Taraba, Adamawa da wani ɓangare na Benue. To kware kun ga bai yaƙi Sarkin Zazzau ba ma. To wannan ya nuna cewa ya naɗa 'yan sauran kalifofinsa ne bisa ga karatunsu na addini, tunda duk modibbo ake ce musu yanzu, manya-manyan malamai ne. To a lokacin sarki shine zai fito kuma fada ya ba ku karatu, ya yi muku tafsiri, ya yi muku wa'azi, kuma ya yi shari'a idan akwai masu fama da matsala na shari'a, kuma da littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo da fayar Turawa sai suka mana wayo, suka ce a su ba ruwansu da wannan ɓangare, ai indirect rule, ai su sarakunan mu su ci gaba da mulkan mu kawai, ba su da matsala. Can da tafiya ta yi tafiya a hankali sai suka yi wayo, sai suka ce a'a, yanzu bari sun yi introducing English law. Sai suka kawo wani abu da lauyoyi suke cewa doctrine of repugnancy, wai idan doka ta saba wa English law, to na English law yana sama da shi. Dokoki irin na in ma'auraci ya yi zina ko ɓarawa ya sata a yanke hannu, wai ya saba doctrine of repugnancy, wai ya saba wa hankali. Kuma akwai a cikin Bible ma fa, duk akwai. Kawai bambancin shine abu ɗaya da na manta ban faɗa ba a gaban can shine, su bayan ma sun watsar da addinin sai suka kawo abin da suke cewa secularism, wato ba ruwan ma al'ummansu da addini. Yanzu haka akwai ƙasashe ma da idan ka je a kundin tsarin mulkinsu ma an haramta addini. Misali irin China, irin Vietnam, irin North Korea, ko Rasha ka je ba su a kundin tsarin mulkinsu ba wannan freedom na addini kamar yadda muke da shi a irin kundin tsarin mulkinmu. To saboda haka Sai suka mana wayo suka kawo wannan. A hankali a hankali sai English law ɗin ya zamo sama da shari'a law. Kafin mu samu yanci an riga an yi barnan da aka yi, sai aka ba mu constitution na Turawa, English law, sai muka samu yanci da shi, sai muka ginu a kai. Kun ji inda matsalar ta faru. Amma duk da haka shugabanninmu na ƙarni na farko, irin su Tafawa Balewa, irin su Sardauna da sauransu, sun yi iya ƙoƙarinsu wurin ci gaba da ɗabbaka addini. Ko da dai kundin tsarin mulkin Najeriya ba ƙur'ani ba ne, amma sun yi ƙoƙarinsu matuƙa, sun ci gaba da yaɗa addini, sun ci gaba da shiga da fita duk inda ya kamata su yi abin da ya dace. Har ma Sardauna, in ba manta ba, Sardauna Local Government da ke nan Gembu Taraba, shi ya je wurin ya musu wa'azi suka musulunta, ya ɗauki manyan riguna ya ba su, an ce har wa akwai wanda ya ga carbinsa ya ce ta mara kyau, nan ma ya ɗauka ya bashi. Ba su fasa wannan ba duka, sun ci gaba da nuna ruhin addini a jikinsu, duk da yake muna amfani da kundin tsarin mulki. To amma da tafiya ta yi tafiya, zamani ya zo, mulkin soja waya, al'umma ta hargutse gaba ɗaya, sai aka shiga wani yanayi. Sai ya zamanto muna yin siyasa ne yanzu da kuma shugabanci a irin ƙasashenmu, siyasa da shugabanci irin na Bature, irin na zamani, irin na fifiko akan son kai fiye da bukatun al'umma. Wanda wannan shine babban ummul aba'isin abun da ya jawo muke tunanin cewa to in dai haka ne, me zai sa ba za mu yi waiwaye ba mu duba shi kansa siyasan nan kam ta yaya yake ne, a ina ya samo asali a addinance? Sannan muna da hurumi ko kuma zarafin yadda za mu yi mu sake farfado da shi, domin dole dole muna buƙatan shugabanci na gari, muna buƙatan siyasan nan mu ci gaba da gudanar da ita a bisa yadda ya kamata. Amma kuma ba zai yiwu ba, ko kuma in ce ba za ta yiwu ba, dole sai an samu canje-canje. Saboda haka da menene da menene ya kamata su zama mafita? Menene mafitanmu a al'ummarmu? Bari mu dawo kanmu, kan ƙasarmu misali. Na farko, mun yadda mun fahimci cewa ba ƙur'ani ne ya canja ba, ba hadisai ne suka canja ba, fatawa ne suka canja, mu ɗin ne muka canja. Kuma akwai wani masani, Sayyid Qutb, yake cewa ba duk duniya babu wani abu da zai ceto al'ummar musulmi daga yanayin da ya ce muna cikin wani jahili system a nashi fahimta. A cikin littafinsa Al-Ma'alim fi Tariq, Milestone, ya ce muna cikin jahiliya system wanda ya fi muni akan jahiliyar kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me hujjansa? Ya ce jahiliyan waccan lokacin ai addini ma bai zo, amma yanzu ga addinin, amma duk abin da ake na jahiliyar, riban ne, cacan ne, zinace-zinacen ne, sace-sacen ne, kashe-kashen ne, duk wani barna da ka sani, wanne ne wanda ba a yi yanzu, bayan kuma ga addinin tare da mu? Shi yasa ya ce to jahilin ta fi muni ma akan wancan. Kuma ya ce babu mafita, ba abin da zai ceto mu ko kuma ya tseratar da mu illa mu sake komawa kan inda muka samu kanmu, domin dama nan ne tushenmu kuma shine abin da ya dace da mu. Tun da addinin ba canjawa yi ba, demokaradiyya kuma ba haramtacciya ba ne, mun yadda ta halatta mana a yi ta, an yadda a zaɓi shugabanni, me ya kamata mu yi? To abin da ya kamata a yi shine na farko, kamar yadda su malam kullum suke gaya mana, ya zama wajibi mu koma ga Ubangijinmu kuma mu tuba daga zunubanmu. Shine mataki na farko, ko Allah Ubangiji zai ji kanmu. Domin idan muka duba, akwai shugabanni da yawa tsarori sa'o'inmu. Najeriya ta samu 'yanci 1960, ƙasar Dubai 1970 aka fara gina ta, mun riga su da shekara 10. Ba wai ta jima tana wanzuwa, an fahimta, ta jima tana wanzuwa, amma na 1970 sarkin a littafin da ya rubuta My Vision, akwai ɗayan kuma wanda yake ce Our Story, kwanan nan bayan shekara 50 da shugabancinsa, ya ce da suka zauna suka duba suka gato ga ɗanyen man fetur Allah ya ba su, ga su kewaye da hamada, to ya za su yi, ta ya za su tsira a wannan zamani? Ya ce kawai sai yanke shawara cewa abun da ya fi kowanne muhimmanci shine a gina al'umma, a gina ƙasa, domin wannan biyun tare suke tafiya, in ba ɗaya babu guda ɗaya. In ka gina ƙasa baka gina al'umma ba, al'umman za su rusa ƙasar. In ka gina al'umma baka gina ƙasar ba, al'ummar, in ka gina al'umma ko baka rusa ƙasar ba, al'umman Wani lokaci wasu suna cewa za ta iya gina ƙasar, amma wasu kuma suna ganin cewa zai yi wahala, za ta sakalce, saboda za ta naɗe ta kwanta. Saboda haka ya tasan mahalin gina al'umma da kuma gina ƙasa, ya samar da yanayi wanda ya kai yau kowa ya ga yadda Dubai ta dawo. Yau alfaharin mai yawon shaƙatawa ya ce maka ya tafi Dubai yawon shaƙatawa. To saboda haka sai mun juya mun koma ga wannan, mu tuba, mu koma ga Ubangiji, mu gyara halayenmu. Wannan shine mafita na farko, insha Allah, idan muka haka. Domin wani lokaci su kansu shugabannin namu ko a Najeriya ba wai ba sa son gyara ba ne, amma wanda zai yi gyaran ne matsalar. Idan ka je ofisoshi, ma'aikata da suke ofis, haƙƙinka ne za a baka, amma sai ka ba da cin hanci. Promotion za a maka, wai a sa maka shi a fara biyan ka, sai ka ba da cin hanci. Tafiya za ka yi aiki wani gari, an ware kuɗi, an ce to ga kuɗin allowance ɗinka na aiki, wai sai ka ba da cin hanci a sake maka. Komi wannan fa ma'aikatan ofis ne. To yanzu misali idan shugaba ya zo ce to ni zan gyara ƙasa ko zan gyara jiha, ya zai da dubban ma'aikatan da suke ƙarƙashinsa masu irin wannan hali? To saboda haka yana da kyau mu yanzu, musamman matasa da suke tasowa, kowa ya sa a ransa cewa duk inda ya samu kansa to zai iya ƙoƙarinsa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Wataƙila in na yi, kai yayi, suka yi, muka yi, to sai kaga cewa lokaci ƙanƙani Allah Ubangiji ya ba da fatahi, an samu abin da ake buƙata. Na biyu, ina ba da shawara musamman ga shugabanninmu cewa ba laifi mu sake komawa ga tsarin shari'a, don yana cike da adalci. Domin idan muna kan tsarin shari'a, to abubuwa da yawa za su rabu kuma za a samu sauƙi. Tunda mun ga cewa kundin tsarin mulkin ƙasarmu ya halatta mana, har kotuna ya shirya mana, to ba laifi kamar yadda na faɗa, idan yau gwamnan garin ka ya wayi gari ya ce daga yanzu duk wani musulmi ya je ya kai ƙara a yi masa hukunci da shari'ar addini, shi kenan, ta ci ta sha. Sai dai idan musulmin ne ya je kotu ya ce shi bai yadda ba, to nan kuma kaga ya zama munafuki, sai a ƙyale shi. Yana da kyau domin tsarin yana cike da adalci, saboda idan aka koma wannan tsarin, lokaci ne na ba zai ba mu dama ban kakka abubuwa ba. In aka koma wannan tsari, shugaba yana sane da cewa shi mai yi wa mutane hidima ne. Shugaba yana sane da cewa idan ya ci ya ƙoshi yau da daddare ya kwanta, wani bai ci ya ƙoshi ba, akwai danja. Shugaba yana sane da cewa in aka tsare ransa ba a tsare ran wanda suke ƙarƙashinsa ba, akwai haɗari. In aka bi wannan, aka bi wannan, ita kanta rabon dukiyar da baitul malin da sauransu tana da tsari. Kar mu manta fa, wai Turai ne yanzu suka ɗauko wannan tsari suke yi. Tsarin da ya kamata a ce mu muke yi, su ne suke yi. Yanzu a Amurka in baka da aikin yi, suna ba da mafi ƙarancin albashi na wajen ina ga dala 1,500 ne ko nawa, wanda kwatankacin kuɗin Najeriya yanzu ya nufi kusan naira miliyan 1. Saboda sun yadda dai dole ɗan adam ya rayu, wanda bayi da aikin yi, har sai ran da ka samu aiki. Kuma ba su kaɗai ba ne, yanzu a irin Ingila, a irin Germany, irin su New Zealand da wasu ƙasashe, matar kama ta samu ciki ana ba ta allowance saboda wai ta rinka shan su madara da bombita da kwai, ɗan cikin ya samu protein. In aka haife shi kuma za a ci gaba da bawa uwar allowance. Ita kuma yanzu ba allowance in cikin jinjirin ba ne, yanzu nata ne, saboda ita kuma yanzu ta kai wani mataki da ana so ta rinka cin abun da zai samu wadataccen nono ya samu lafiya.
Daɗi na nesa.
Idan kai kuma ka girma, za a ɗauki nauyin iliminka tun daga firamare har sakandare. In ka je wuce sakandare ne, to nan ne yawanci al'ummansu yanzu da yake ilimin ya wadace su, sai suka ce to ba za su ɗauki nauyin jami'a ba, sai dai in mutum yana so ya karɓi bashi ko scholarship. To shine kuke ji yanzu da yawa suke kafa hujja da wannan. Shine muke ce musu ba mu ki ba, in za a yi wancan tsarin to a yi shi gaba ɗaya. A fara bawa matanku masu ciki allowance ɗin ciki, a fara bawa jaririn da aka haifa, a ɗauki nauyin wa. Mu matsalar mu Najeriya shine in mun tashi ɗauko sai mu ɗauko negative side ɗin sai mu lafta wa kanmu, positive side ɗin kuma sai mu yi dum a kai. In dai za a ɗauko gaba ɗaya, ba tsarin ƙasar da ba yi da kyau in dai irin wannan ƙasashen da ake faɗa ne. Tallafin da ake ta magana, tallafin mai, tallafin mai, in ka san tallafin da Amurka take ba wa manoma da kamfanoninta, kai akan kamfanin Amurka ɗaya za ta iya zuwa ta yi wa shugaban ƙasan ku juyin mulki in ka hana kamfanin kwangila. Kamfanin masu zaman kansu ne, to me ya haɗa ta da shi? Saboda ƙasarta da 'yan ƙasarta, in aka samu kwangila aka samu riba, dukiya zai koma ƙasa. Irin wannan adalcin ya saka sai ka ga su shugabannin Da yawansu in ka duba yanzu misali akwai shugaban ƙasar New Zealand Jacinda Ardern, da albashinta da na 'yan majalisu da duk talaka har mai shara minimum watsinsu iri ɗaya ne. Ɗan allowance ne kawai ya ɗan bambanta. Da aka tambaye ta dalili sai ta ce to ai kasuwa ɗaya muke zuwa. Ita kasuwa bata san ni prime minister bane, bata san wannan lebura bane, bata san wannan talaka bane. In ka shiga kasuwar Gombe yanzu akwai wanda zai ce wannan senata ne buhun shinkafa 100,000, kai kuma tunda talaka ne mai minimum wacin 30,000 buhu 10,000, za a maka haka? To kun ga adalci ga shi dai mutanen nan sun watsar da addinin, amma kuma sai suka fahimci cewa idan ba su yi adalcin ba za a musu tawaye da bore. Sai suka ɗauko adalcin addinin musulunci sai suka saka, amma dai addinin ne ba sa so shi sai suka ajiye shi a gefe. Amma adalcin nashi yanzu ba yanzu ƙasashen da suke gaba a harkar Islamic bank ƙasashen Turai ne, Japan, Amurka, Ingila, Canada su ne sahun gaba yanzu. Bankunan musulunci da suke da shi ya fi na su Saudi Arabia da Egypt da Qatar yawa. Saboda sun fahimci cewa tun da aka yi wani financial crisis na 2008 bankuna da yawa suka rushe, sai suka ga bankunan musulunci na ƙasar Masar da su Malaysia da ina suna nan daram, sai suka gane cewa ai ashe bankin da ake sharing ɗin garar da kuma riba tare, ashe shi zai iya ɗorewa, sai suka ɗauko suka sa wa kansu. Ku duba yadda suke adalci. Ko Canada misali, za ka ga prime minister su ya ɗauko keke ya bazo cikin jama'a yana tukawa yana tafiya keke. Yanzu a ƙasar Sweden, dokan da suka sa a ƙasar Sweden shine duk ɗan majalisan da yake cikin babban birnin Stockholm, kamar misali a ce ɗan majalisan da yake Abuja, tunda suna Sweden ɗin ma gaba ɗayan su miliyan 5 ne, biranen ma nawa ne, duk ɗan majalisan da yake cikin babban birnin Stockholm bayi da gida, bayi da komi, ya zanna a gidansa, in kuma ba zai iya majalisancin ba ya bari. Sannan transport ɗinsu suna amfani da public transport, sai don su hau bus ɗin al'umma ko jirgin ƙasan al'umma, amma banda a ba su jifa-jifai wannan wani ɗan majalisa wani ne a Sweden, babu wannan. Wanda kuma ya baro garinsu ya zo ya zama ɗan majalisa, to za a ba shi ɗaki ɗaya da falo ɗaya. Ɗan majalisa na ƙasa na Sweden kuma sun fi mu dukiya nesa ba kusa ba. Amma ana ake tababa sai a za a sa 'yan majalisoci motocin biliyon 5, wasu na ba za a saya ɓarnan kuɗi ne waye da sauransu haka da ko kuna ci ko ba kwa so sai an saya. A Ingila ma kanta, kun ga dai Ingila a ƙarfin tattalin arziki da ma ƙarfin siyasan duniya. Amma a Ingila Prime Minister kowa ya san gidansa, Downing Street. Downing Street yana nan a kan hanya ne, ko wani yanzu na je Ingila zan iya zuwa ta ƙofar gidan in wuce. Akwai 'yan sanda guda biyu suna zaune, wata ran zaka ga ɗaya da pistol, wata rana babu pistol. Ɗaki uku ne da falo ɗaya. Shine gidan Prime Minister Ingila, shugaban ƙasar Ingila, wanda a Najeriya kaɗai sun ɗebi dukiya ta kai wajen tiriliyon 50 in aka canja ta a kuɗin mu na yanzu. Prime Minister ƙasar ɗungurungun. To duk lokacin da shi ya sa a Aristotle, ɗazu na manta ban faɗi wani abu, yake ce abin da ya sa baya son demokaradiyya, ya ce saboda kasuwanci ne, kamar saye da sayarwa ne. Ce a yawanci masu neman mukamai saya suke, sannan sun saya kuma neman riba suke. Ce shi yasa baya son demokaradiyya shi. To saboda haka za mu iya roƙon shugabanninmu a dawo da tsari na shari'a saboda a yi adalci. Mafita na uku shine muna buƙatan ilimi mai zurfi, ba na addini ba na zamani. Kowanne. A wannan shekaru idan ka je ka, ba na manta lokacin da muke digiri, akwai wani dattijo a ajinmu, yana ɗaya daga cikin wanda ya sa na dage na ce kai zan yi ta karatu ba dare ba rana. A lokacin ma ya fi shekara 60, yana da yara uku, ɗaya yana karanta likita ma har ya kusa gamawa, ɗaya yana karanta injiniyarin, ɗaya yana karanta law, shi kuma yana ajinmu ya dawo yana digiri. Muna tausayin shi, baba ya kaza kaza kaza, ya ce ka bari kawai ɗana, wallahi ban yi karatu da wuri ba amma ni na dawo yanzu zan yi. Ce baba ai ka kai ritaya, ya ce ai ba SS ne, ya ce ai bani ma zan yi ritaya amma ni karatun ina yi ne kawai in samu ilimi, ai ban makara ba. Kwanaki aka samu wata mata, ina ko a Holland ne ko a ina ne, shekarar ta 92 ta gama PhD, digirin digirgir. Tana shekara 80 da kaɗan ta fara digiri, ta yi masters, ta yi digiri. Saboda haka wajibi ne, ilimi garkuwa ne, makami ne.
Ba ka da abun da yanzu rashin sanin tsarin yadda ake gudanar da demokaradiyya da kuma mulkin ƙasar nan ya sa ake wasu abubuwa da yawa ba mu san me ake yi ba. Rashin sani, shi mulkin demokaradiyya mulki ne wanda yana buƙatan al'umma mai ilimi, saboda yana buƙatan sa ido. Duk abin da shugabanni suke a sa musu ido. Nawa kuɗinmu ya shiga, me aka yi da shi, nawa ne kasafin kuɗinmu? Yanzu anan da Allah guda nawa ne suka damu san nawa ne kasafin kuɗin jihar Gombe na bana misali, nawa ne na Najeriya, nawa aka ware wa ilimi, nawa aka ware wa kiwon lafiya, nawa aka ware wa kaza, yaya ake yin doka a majalisa, yaya ake canja doka, shin ni a matsayina na talakan gari zan iya zuwa in ɗauki nauyin doka a majalisa ko ba zan iya ba? In ina son ɗan majalisa na yi kaza zan iya? Duk irin wannan yana da kyau mu samu wannan ilimi. Banda shi kuma kowa ya zama mutafannini a fanninsa, wanda zai yi engineering yayi, wanda zai yi science yayi, likita yayi, pilot yayi, in ka ga dama kai wata kana yawo a sama kana sallah akan jirgi, o kowa dai ya dai yi fanninsa. Amma fannin addini wajibi ne, wannan wajibi ne. Duk da yake alhamdulillah yanzu Allah ya sa su malam, don shekarun baya lokacin kafin zuwan ta'alimat yawanci wanda Allah ya dan kimsa masa ilhami ya dan tafi zaure ya dan ɗauka shi kenan, wanda bai ɗauka ba inda zai ga ilimi. Amma yanzu bayan sun karantar a nan, su sa a YouTube, su sa a TikTok, a sa a Facebook, a sa a WhatsApp, a sa a ko'ina, ko kana kwance a ɗaki dai ko ba ka son zuwa sai ka ji kuma sai ka ƙaru. Saboda haka jama'a a yi ƙoƙari a yi karatu, a dage, ba na addini ba na boko. Tunda kaga wani fardu in ma karatu mai zurfi irin misali a ce ulumul Qur'an, tafsirin Qur'ani, ulumul hadis, ilmul rijal, a ce na hawayewa, wannan ilimi mai zurfi ne. Aka karatun Qur'ani kan da ingancinsa wajibi ne akan kowane musulmi ko da tajawidinsa. Saboda haka tsaya a yi karatu, a yi karatu mai zurfi kuma a sa ikilasi a cikin karatu, a yi niyya cewa Allah Ubangiji ya yi wannan karatu albarka wajen gina al'umma ba don gina kai ba. Saboda rayuwar kwata-kwata kalila sittuna aw saba'una, in kai iya abun da kai aka ce Allah sa albarka shikenan. Yanzu kwanan nan Allah yau marigayi Dr. Ahmad Biyu ke rasuwa. Duk wani mai kwaɗayin aljanna ma wanda bai yi kishin wannan bawan Allah ba. Shekara da shekaru yana karantarwa kawai malam yana wannan. To ga malamai har yanzu suna raye suna ta yi. In ka duba irin ladan da suke samu inda karatun yake tafiya, sai ka fara tunanin to kai kan me za ka yi wa al'umma ne ma ka samu ladan? Saboda shi musulunci ya riga ya maka gata, yanzu ya rage kai kuma wani gata me za ka yi masa? Kai daga an haife ka musulmi shikenan musulunci ya gama da kai. Saboda in Allah ya ga dama yanzu sai ya yi ka ba musulmi kuma bayan da za ka iya, kuma duk wani hujja da za a kawo maka in ya toshe kwakwalwan ba za ka gane ba. Ya riga wa ya ja'alu rijisa kawai shikenan an toshe duk yanda za a yi. To wannan ni'imar kawai. Kuma shi kaga addinin nan ba ana yin sa bane inna wajadna aba'ana ala ummatin, ba haka ake yin sa ba. Ni ina da yaƙinin duk wanda yake nan yana addinin musulunci ne saboda ya gamsu cewa gaskiya ne da hujjoji, ba wai kawai shi an haife shi ba shikenan shi ga musulmi. Saboda haka a nemi ilimi. Na hudu, a nan zan yi kira, yana da kyau mutanen kirki kuma har da malaman addini su shiga siyasa. Duk wanda kaga yake da ra'ayin ko tunanin ai su malaman addini bai kamata su shiga siyasa, baya son a yi siyasa mai tsafta ne. Ya fi so a ci gaba da siyasan cimuci, ya je ya same ka ya ma gulma, a ɗan takarar can kaza kaza wa mutu ya dawo a bashi kuɗi ya to irin wannan siyasan yake so. Amma in dai muna son yauwa to gaji an ce wai malam ko senata wai kaga kuwa kaga hulan malam ko irin na senatoci ne. To yana da kyau saboda ko ba kome hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab. Ba yanda zaka hada wanda yayi karatun addini ko yayi na boko ko bai hada da na boko, ka hada imaninsa da adalcinsa in ya samu shugabanci da wanda bai yi ba. Saboda haka ba kundin tsarin mulkin Najeriya ya halatta, lokaci yayi da ya kamata a rinka yin irin wannan, a rinka samun malaman addini da ko mutanen kirki su shiga siyasa. Idan suka ce mu ba za mu yi ba, mu mun ja gefe, aikin banza ce, aikin wa, kenan sai ku ci gaba da abun da shi Plato ya faɗa, ku ci gaba da yi wa kanku punishment, waɗanda ba su cancanta ba su ci gaba da yi. Sannan ƙari a bisa wannan shine Zaɓe yana tafe, tunda muna ta ƙorafin maganar shugabanci, akwai da yawa a nan wanda ba su da kati, akwai wanda kuma suna da shi amma wasu suna jin cewa mu ba za mu yi zaɓe ba. To saboda haka abin da nake gani ko nake fahimta shine, ni ina ga ko a mahanga na addini kaman ba adalci ba ne mutum ya ce ba zai yi zaɓe ba, saboda addinin ka ma ya halatta maka ka je ka zaɓi shugaban da zai shugabance ka. In baka je ka fita ka zaɓe shi ba, ko a lahira ta ya za ka fara tambayan haƙƙinka? Kai baka zaɓe shi ba, saboda haka kai ba ma ruwanka da shi, shi ma to ba ruwansa da kai. Saboda haka mutane kar a yanke ko a ɗebe tsammani, shi gyara ba lokaci da ake yin sa ba. Babu kuma inda aka rubuta a rubuce ko a Ƙur'ani ko a wani wuri cewa sai wane ne ko su wane za su gyara. Gyara na kowa ne, kila ma wanda baka tsammani shi zai zo ya gyara. Saboda haka idan aka ɗebe tsammani, kullum ina ba da misali nan cewa me yasa masu neman ba su fasa nema ba? Yau a yi kisa, gobe a yi talauci, jibi wahalan mai, gata a yi yajin aiki, a yi wa, amma duk da haka ba wanda ya taɓa murabus ya ce kai ni matsalolin nan sun gagare ni, na gaji, na ajiye, ba zan iya ba. Suna makale a jiki. To me yasa mu ba za mu makale ba wajen neman gyara da kuma neman nagari? Idan mai so don kansa ya makalkale, kai kuma mai nema don al'umma, me yasa kai ba za ka fi shi makalewa ba? Saboda haka mutane su yi wa kansu ƙiyamun laili a wannan, a tabbatar cewa an tsaya an yi duk abin da ya kamata. Sannan daga ƙarshe, saboda lokaci, don na kusan na kwashe lokacin da malam ya min kawaici ne kawai, a shawaran da zan ba musamman mu matasa shine, yana da kyau kuma yana da muhimmanci mu zamo masu ƙoƙari ko kuma masu ƙwazo wajen gina al'umma. Kowane dama ka samu, ko a aikin gwamnati ne, za ka gina al'umman da za ka shiga aljanna. Ko a yaushe ne, ko a anguwanku aƙalla a sanka da wani abu na alheri. Kai ko kwatan anguwanku ne ta toshe, ka tara yara kuka buɗe ta, ta daina damun mutane da wari, ta daina damun matsala, ka yi aikin al'umma. A Turai, musamman a Amurka, kafin ka tsaya senata ko ɗan majalisar wakilai, sai sun ga community service ɗinka. Ba za ka taɓa zuwa kawai saboda gadaranka ka je kayan aiki ka tara kuɗi jingin a aljihu, kawai ka zo ka tsaya takara ka ci zaɓe. Su ba sa haka, sai sun ga community service ɗinka. Kuma community service ɗin suna auna shi ne a kuɗi. Kowane awa ɗaya dala 24 ne. Idan ma ka bar canjin dala a 570, a yi 570 sau 24 nawa ne? Kowane awa ɗaya kacal. Kaga fa ana magana wajen naira 15,000 kowane awa ɗaya. To in ka zo neman takara, za su auna su ga awowi nawa ka bayar na gudumawan aikin al'umma. Misali a rana, kamar misali a ce ni ɗan kasuwa ne, amma ina ware awa 2 idan na dawo anguwanmu ko garinmu in samu al'umma mu zauna a tattauna, ko wataƙila in ba da shawarwari, ko kuma na zo na kafa wani foundation, ko kuma misali yanzu ma misali mafi sauƙi, ka ɗauki malam a ce ya tsaya takara, suna aunawa su gani shin a sati awa nawa yake bara wajen karantarwa ana. In ya zo karantar haba zuwa yake a dunkula emblem ɗin dubbai a bashi ba, sai dai a ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, a tashi ayi addu'a a watsi. To suna auna wannan su gani a ma'auni na community service. Kai ko aiki aka zo ɗauka, kwanaki akwai wani ɗan Kano yana aiki a kamfanin Bill Gates, Microsoft, ya zo Gombe nan muka zauna da shi mun jima, yake cewa don Allah mu rinka faɗakar da yaran mu su rinka community service nan. Ya ce ma mu rinka shiga LinkedIn da sauran pages na internet. Wani lokaci za ga UN volunteer, waye volunteer, irin aikin volunteer, mu rinka subscribing, ka rinka kaman kana yi. Wata rana in sun tashi ɗaukan aiki, abinda suke fara lissafi shine wanda zai rinka ba da awa 1 ko awa 2 ko awa nawa a sati ko kuma a rana don al'umma a kyauta. In ka bashi shugabanci, awa nawa kasan zai bayar domin al'umma? Ai ba iyaka. To lissafin su kenan. Saboda haka su duk wanda kaga senata wane, shugaban kasa wane, yana da irin wannan ayyukan al'umma din a tattare da shi. Ba haka banza mutum zai taso zika kawai ba daga ko ina ba ya zo ya tsaya takara saboda kawai shi yana so a zaɓe shi. Ba a haka. Mu ma ya kamata mu fara sa irin wannan yardstick din, mu fara sawa in mutum ya zo zai nemi kujera, ayyukan al'umma guda nawa kai. Kuma alhamdulillah, ko a bokonce an yadda in kai aikin addini yana cikin community service. Yanzu in kana neman promotion, in ba ku sani ba ku sani, kafin mutum ya zama professor Sai ka yi community service kowane matsayi, daga graduate assistant kan ka je assistant lecturer, ko daga assistant lecturer kan ka je lecturer 2, ka je lecturer 1, ka zama senior lecturer, ka zama associate professor, ka zama professor. Kowane rank daga wani zuwa wani sai ka nuna community service ɗinka. Kuma an fi daraja na addini. Ko ƙila kai ne a patron na wani ƙungiya na addini, ko kai ne sakataren kwamiti na masallacin anguwanku ko waye, irin wannan an fi daraja su ma fiye da saura. Saboda haka jama'a, kar mu yi wasa da wannan. Daga ƙarshe addu'an da nake shine Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni na gari. Allah Ubangiji mu ma ya sa mu zama nagari. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi da kuma canji da kuma jagoranci mai cike da adalci. Malam Allah ya saka masa da alheri da ya bada wannan dama kuma ya bada wannan kafa aka samu aka zo aka tattauna wannan makala. Su ma wannan yan uwana, abokanai na wannan ƙungiya, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Duk wanda yake nan, Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, Allah ya sada mu a aljanna gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a garinmu da ƙasarmu da duniya ma baki ɗaya. Duk wani fitina da sharri da jangwale-jangwale, Allah Ubangiji ya kawar mana da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Babe Sule, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kamar yadda tsarin dama lecture yake, bayan shi dokta ya gabatar, za mu ɗan yi tsokaci akan wasu gaɓoɓi, sannan akwai baƙi da muke tare da su, wala Allah mu tsinci mutum ɗaya ko biyu wanda za mu so su ɗan tofa ko da kalma ɗaya ko biyu, sannan daga ƙarshe sai mai addu'a mu kwalkwale mu tashi insha Allah. Abin da nake so in ce akan wannan lacca da dokta ya yi mana, wanda kamar yadda muka faɗa takenta shine siyasa da kuma shugabanci a mahangar addini da kuma ainihin wato zamani. Mecece mafita? Dokta ya yi ƙoƙari, iyakacin ƙoƙari wajen ɗauko mana a tarihin yadda siyasar musulunci ta fara da yadda ta faro tun daga kan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da irin salo na jagorancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda wannan salo na jagorancinsa ya sa hatta waɗanda ba sa cikin addininsa wato suna masa kallo na mutumin kirki, bawan Allah wanda ya fi kowa inganci a wannan zamani a kuma wannan lokaci. Wannan shine shugabanci, kuma shine jagoranci, kuma ita ce siyasa. Wato ka jagoranci mutane ta yadda mutanen za su ji daɗin mu'amala da zamantakewa da kai, kamar da su da kansu ma'abota wannan abu a zamanance sukan cewa government for the people, by the people, for the people. Haka ne, gwamnati ne ta mutane wanda aka kafa ta don tafiyar da harkar mutane bisa yadda mutanen suke buƙata da abubuwan da ya shafe su na rayuwarsu. Matukar ta karya wannan ka'idar, to bata zama shugabanci ba, bata zama kuma siyasa ba. Wannan a gurinsu kenan ma. To haka kuma in ka dawo ta addini, za ka ga cewa haka wannan tsari yake, a yi wa mutane adalci da tsari na jagoranci yadda zai zamanto sun ji daɗi kuma sun zauna da kowa lafiya. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala babbar manufarsa ta ka jagoranci mutane shine kai musu hidima, hidiman nan kuma ta addini da hidimar rayuwarsu. Da Allah maɗaukakin sarki ke cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahu 'anil munkari, sai ce me? Walillahi aqibatul umur. Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda in mun ba su gurbi a doron ƙasa, muka ba su matsayi, muka ba su shugabanci, muka jagorantar da su, A matsayin shugabannin mutane, farkon abin da za su yi a ƙamus salata, za su yi duk hanyar da za a yi sallah ta tsaya, ma'ana addini ya ci gaba. Don haka mu a siyasar addinin musulunci, babban shugaban da zai zama mana shugaba zakarar gwajin dafi a cikin al'amarinmu shine shugaban da ya zo domin tabbatar mana da addini, kuma yake yaƙi domin ya ga cewa addinin Allah ya tsaya. Ina fata ana fahimtar wannan maganar da kyau, domin haka nassin aya ya faɗa, alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata, sannan wa atawuz zakata, za su ba da zakka kuma za su bi duk hanyar da za a yi a tabbatar da ainihin wato zakka tana fita. Domin kun ga irin waɗannan abubuwan, wallahi inda su Allah wasu abubuwan ma da ake ganin shugabannin he sun yi, Allah ko ba su yi ba, za rayuwa za su tafi daidai gwargwado. Yanzu misali a ce masu kuɗin garin nan duk kowa yana ba da zakka gwargwadon yadda dukiyarsa yake, ina mai tabbatar muku wallahi talauci da yawa zai rabu a cikin garin Gombe, zai ragu. To a samu shugaban da zai tsaya a tabbatar da cewa zakka tana fita yadda ya kamata. A qamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf, za su yi umarni da ayi abin da yake mai kyau. Al ma'rufa abu ne mai faɗi wanda in za a yi lacca akan al ma'ruf, mai shari'a take nufi da al ma'ruf, wallahi abu ne mai yawa wanda ba abin da bai shigo cikinsa ba. Wa amaru bil ma'ruf wa nahau anil munkar, sahana mummuna. Kisan kai mummunan abu ne, fyaɗe mummunan abu ne, kidnapping mummunan abu ne, ko yahoo mummunan abu ne, satar agwagi mummunan abu ne, satar kajin jama'a mummunan abu ne, haka ne ko ba haka ba? Kalare mummunan abu ne, sara suka mummunan abu ne. Saboda haka su kawo abu mai kyau su kuma tara menene mummuna. Wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkari. Sai Allah ya ce walillahi aqibatul umur. To waɗannan su ne za su samu ƙarshen lamari mai kyau a gurin Allah, domin ƙarshen lamari mai kyau a gurin wa yake? A gurin Allah. Saboda haka wannan shine tsarin shugabanci na addini, a samu shugabanni da za su tsaya su gyara wa mutane rayuwarsu ta addini da kuma rayuwarsu ta zamantakewa. Wannan ayar ta ɗauko dukkanin wannan saƙon gabaki ɗaya. Sannan har ilau da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da cewa a bi shugabanni, alama ce da take nuna ashe mutane bai yiwuwa su rayu babu suwaye, babu shugabanci. Mutane bai yiwuwa su rayu ba shugabanci. Dole ne ya zamto akwai shugaba a tsakankanin al'umma. Amma abin tambaya shine wannan irin nau'in shugaba? Saboda Allah ya nuna mana wannan wajibi ne a cikin rayuwa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai ce me? Wa ulul amri minkum. Sai ce fa in tanaza'atu fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ya ce dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Yace ya ku masu imani, ku ba Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an fahimta. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah, sannan sai ce ku bi shugabanni. Me dalili? Saboda bai yiwuwa yanzu a ce yanzu duk wanda zai ƙwace dukiyar wani ba wanda zai mar magana, za a zauna lafiya a ƙasar? Duk wanda zai je ya fyaɗe da matar wani ko ƴar wani ba wanda zai masa magana, ba wanda zai ɗau mataki a kansa, za a zauna lafiya? Wannan dalilin ya sa Allah ya ce to idan shugabannin nan sun ce mu yi haƙuri mu yi, in sun hana mu yi haƙuri mu hannu. Mu bi su akan wannan tsarin domin shi ne zai haifar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Idan aka bar mutane za su yi rayuwa rambatsau, babu jagoranci ba shugabanci, matsala ce. Dalilin haka ne ya sa Allah da ya tashi ɗaukar shugabanci katokan sai danka shi akan annabawan Allah gaba ɗaya. Sai manzon Allah ya faɗa mana cikin hadisin Bukhari, babin da yake magana akan ainihin wato bayani akan annabawa da manzancinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila annabawansu ne ke musu jagoranci, annabawansu ne ke musu siyasa, annabawansu ne ke musu tsarin shugabanci da zamantakewa. To da muka zo sai ya zama mutane sun kasa ganewa. Wannan yanzu nassi ne ya nuna cewa shugabanci wajibi ne, kuma dole ya zama a sami shugabanni a cikin jama'a.
To amma a wani gefe kuma sai ka ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana tsoratarwa game da shugabanci. To ya za ka yi ka haɗa waɗannan abubuwan guda biyu? Nan umarni ne daga Allah cewa dole a yi shugabanci, dole a sami shugabanni. Nan kuma shari'a tana tsoratarwa dangane da irin wannan shugabancin, yaya abin zai zama? So kenan wannan yana nuna sai mu ja baya kawai mai shiru, babu maganan tsarin yadda za a sami shugabanni a cikin al'umma? Ba haka abin yake nufi ba. Bari mu kawo kaɗan daga cikin misalai na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka nuna mana hatsarin da ke cikin shugabanci. Hadisi na farko, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi, ya sirru da shi, yace: "Ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, inni uhibbuka fillah, wallahi ina son ka saboda Allah. To ga shawara zan baka, tunda Bahaushe ya ce wai mai son ka shi yake faɗa maka gaskiya ko?" Manzo Allah sai ya ce masa: "To ga shawara, la ta'amuranna ala ithnaini, kar ka yadda mutum biyu su wuce gaba ka zama kai ne shugabansu. Wala taliyanna mala yatimin, kuma kar ka yadda a ɗauki dukiyar maraya a baka a matsayin ka riƙe masa zuwa ya girma ka bashi." Abu Zarrin ya ce tun da yake bai taɓa ƙyamar shugabanci ba irin wannan rana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato tsoratar da shi akan shugabanci. Hadisi na gaba, Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus, yake cewa da ka jagorantar da ni akan shugabancin mutum biyu, gara ka ɗora ni sai na taɓo taurariyar Surayya, irin tauraruwa mai hasken nan wanda take kusa da wata, wanda wata ran aka yi alkawai ne amma sai ka ɗauka wata ne, sai ka ƙura ido da kyau sai ka gane tauraruwa ce. Ya ce to gara sai ka kai ni can sai ka sako ni in taho in tarwatse, jini na ya watse, nama na ya dagargaje. Ya ce in dai gobe kiyama Allah ba zai tambaye ni akan shugabancin mutum biyu ba, ya ce wallahi ya fi man alheri. Akwai tsoratarwa ko babu tsoratarwa? A cikin as-siyasatu shar'iyya fi islahir ra'i war ra'iyya, al-imam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya masa rahama, ya kawo wata ruwaya ingantacciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka yi dandazo suka je suka same shi a gida, suka yi masa tambaya dangane da shugabanci. Sai manzon Allah yake ce musu: "Inna la nu'ti hadha al-amra, wannan lamari da kuke gani na shugabanci ba ma bawa wanda ya zo ya roka. Duk mutumin da ya zo ya ce ku zaɓe ni, to ku yi hankali da shi, in ji Annabi Muhammadu, domin akwai matsala." A wata ruwaya ya gaya wani sahabin Annabi Muhammad, yake ce masa: "Kar ka tambayi wannan shugabancin, kar ka zo ka ce a zaɓe ka." Ina fata kuna fahimtar magana. Ya ce domin idan aka baka ita ba kai ka roƙa ba, misali jama'a su taru su ce sai wani, ka ce mm su ce a'a, ka ce mm su ce a'a, su matsa ma, sai ka ce to shikenan, tun da kun matsa, bismillah. Manzan Allah ya ce wallahi sai an taimake ka akan wannan shugabanci. Allah zai maka dacewa, za ka samu ainihin wato jagoranci na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma idan kai ka matsa cewa dole sai an zaɓe ka, to manzo Allah ya ce Allah zai barka da wannan shugabancin, ba za ka haye ba wallahi. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? To yanzu wannan akwai tsoratarwa dangane da shugabanci duka ko? To amma ko kun san kuma har ilau a musulunci menene, Malam Usman? Na'am?
Za mu canza batir.
To. Ko kun san kuma har yanzu a tsarin addinin musulunci, tare da cewa ba a so ka roƙi shugabanci, amma kuma idan ta kai ta kawo kuma ana fitowa a nema, amma ya zamanto ka cika sharaɗin nema. Shine sai muka ji Annabi Yusuf da kanshi a cikin Suratu Yusuf, lokacin da ya zo ƙarƙashin mulkin Azizu Misir ko, da kanshi ya ce wa Azizu Misir: "Ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alimun." Sanya ni in zama Minister of Agric, dan na san harkar kuma ina da aminci ba zan ha'ince ku a cikinta ba. Da wannan ne al'imamu Ibn al-Qayyim a cikin as-siyasatu shar'iyya ya ce idan mutum ya cika waɗannan qualities guda biyu, kuma ya ga waɗanda suke kewaye da wannan kujera ba su da wannan qualities ɗin, to ya halatta ya fito ya ce a ba shi kujerar, shi zai iya riƙewa kuma zai yi adalci. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Ma'ana ga wata kujera ce ta Ministry of Agri, Ga wata kujera ta Ministry of Communication and Digital Economy, na fata an fahimta. Na fata ana fahimta da kyau. To sai ya zama waɗanda suka zo suna nema dukkansu ba su da qualities na a ba su wannan kujerar. Ba su san harkar ba, kuma ba su da amana da amincin da za su riƙe ta. Amma kai kana da wato quality na riƙewa, kuma kana ka yadda da kanka cewa kana da amincin da ba za ka ha'inci al'umma ba, to ya halatta ka zo ka ce a bani wannan ministirin zan riƙe. Wannan dalilin ya sa matar Annabi Musa kafin ya aure ta, lokacin da Annabi Musa ya ɗeba musu ruwa, maganganu ne masu yawa, ina ɗan yanyanke su ne kawai saboda lokaci. Da ya ɗeba musu ruwa, suka je suka ba wa babansu labarin Annabi Musa. Sai baban ya ce ku je ku kira min shi. Da ya zo farko tukuna, dan Annabi Musa ya nuna wa wannan bawan Allah shi mutumin arziki ne, sai ya ce musu su tsaya a baya, shi zai wuce gaba. In layin nan ne, to su ɗauki dutse ta baya su jefa wannan gefen, su nuna mar alamar wannan layin ne, sai ya bi wannan layin. In layin hannun dama ne, ta baya su ɗauki dutse su jefa hannun dama, sai ya gane wannan layin za a shiga, da haka da haka har a isa gidan. Tare da cewa su ya kamata su wuce gaba don su suka san gidan, amma saboda aminci na Annabi Musa, mutumin arziki irin Annabi Musa, sai ce su su tsaya a bayan shi, shi su ya wuce gaba. Da haka aka isa gidan. Tun daga nan babansu sai gane wannan mutumin arziki ne, ba ƙaramin mutumin kirki ba ne. Ɗaya daga cikin 'ya'yan sai ta gane wannan in ya zama miji a gare ta zai zama alheri, to sai ta ba da wasu qualities guda biyu. Sai ta ce ya abatista ajirhu, ya babana ɗauke shi a matsayin ɗan aikin gida ya dinga maka aiki. Sai ta ce inna khaira manista ajartal qawiyyu al'aminu. Ta ce domin mafi alherin wanda ya kamata ka ɗauke shi ya zama jagora ya kula maka da wani abu shine na farko ya zama yana da siffar ƙarfi, ƙaƙƙarfa ne, zai iya harkar, ba wai lakwab da lakwab ba ne shi. Kar ya zama tsoho ɗan shekara 77 jama'a. Alƙawiyu. Na fata an fahimci magana. Da haka daga cikin kwaliti na shugaba dole ya zamanto yana da ƙarfin da zai iya riƙe shugabanci, dan shugabanci ba ƙaramin aiki ba ne. Yanzu ko nan masallacin wata rai ku buga waya in ce muku wallahi kaina yana ciwo, ba zan samu zuwa ba saboda abubuwa sun yawa. Balantana a baka jaha, balantana a baka ƙasa, balantana a baka abin nan. Alƙawi ta ce sannan al'aminu ya zamanto menene? Amintacce, yana da amincin da zai riƙe wannan kujera. To kaga yanzu cewa da aka yi kar ka nemi shugabanci bai ya nuna kuma ana iya nema idan akwai waɗannan menene qualities ɗin. Ana iya nema idan akwai wannan qualities ɗin. Don haka muka samu Annabi Yusuf ya nema. In ka je ka a siyasar shari'a za ka samu dogon bayani da al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi akan wannan aya da kuma ma'anar da yake ƙunshi a cikinta, da wannan magana ta ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Shu'aib da suka faɗa akan ainihin wato Annabi Musa. Ina fata ana fahimtar magana. Sannan idan muka dawo har ilau kuma za mu ga cewa tare da cewa musulunci ya tsoratar dangane da shugabanci, to amma kuma a lokaci guda kuma musulunci ya kwaɗaitar dangane da shugabanci. Domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce al-muqsituna ala manabirin min nurin, shugabanni adalai a gobe kiyama suna kan mimbari, mimbarin ma na gwal da azurfa da zinare, yana haskawa a filin tashin alkiyama. Yanzu wanda ya ji cewa gobe kiyama zai zama daban akan wani mimbari mai haske saboda ya yi shugabanci na adalci, idan ya san zai iya yin adalci jama'a ba zai nema don yawa jama'a adalci ya samu wannan matsayin ba? Zai nema. Banda wannan hadisin Bukhari, saba'atun yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, akwai mutum bakwai da Allah maɗaukakin sarki zai musu inuwa a cikin aljanna ranar da a filin tashin alkiyama, ranar da ba wata inuwa sai inuwar waye? Sai inuwar Allah. Kun san wa Allah ya fa manzan Allah ya fara da shi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce imamun adilun, shugaba wanda yake adali. To muna so al'umma ne su dawo hayyacinsu su fahimci waɗannan nasoshi, domin a lokacin da Dr. Babe yake magana wani zai tunanin to ai dokta in ka ce kaza to ga kuma musulunci ya ce kaza. Matsaloli ne wanda suke buƙatar dirasa ilmiya.
Malamai su tsaya su yi mana darasin su yadda musulunci ya karantar, da yadda ake buƙata, da yadda ya kamata kowace matsala a ajiye ta a mazauninta. Ina fata ana fahimtar magana. So da daga ƙarshe sai kaga an samu shugaban da zai zamanto adali, zai zamanto nagari, wanda zai jagoranci al'umma. Muna addu'a Dokta, Allah ya saka ma da alkhairi. Daga ƙarshe, wala Allah wala Allah wani ya ce to ya aka yi mu har yanzu ba mu sami irin wannan nau'in shugabancin ba? Shine magana ta kusa da ƙarshe da dokta ya rufe da ita. Shine mas'alar tana da alaƙa da matsalar mu. Shine gaskiyar magana. A cikin wani littafi mai suna Kamata Kunu Yi Walla Alaikum, gashi nan a gabana, kamar yadda kuke haka za a ɗora muku shugabanni. Wannan littafin gaba ɗaya ya yi magana ne akan yadda mutane suke tsakaninsu da Ubangijinsu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka shugabannin da za su shugabanci su za su zamanto. In ku azzalumai ne, wallahi tallahi Allah ba zai ɗora muku adalai ba. In ku ‘yan menene? An gane magana da kyau ko? To wallahi haka Allah zai tanada muku irin waɗannan halaye da kuke ciki. Yasa wani, kamar yadda shi wannan malami ya kawo a cikin littafin nasa, wani ya tara Sayyidina Ali. Ka san lokacin Sayyidina Ali an samu dan rikita rikita, ba a samu zaman lafiya sosai ba. An yi ta faɗa ta faɗa ta har zuwa lokacin bayan an kai Sayyidina Usman da shauransu. To sai wani daga cikin sahabbai ko wani daga cikin tabi'ai ko wani daga cikin dai mutane yake tambaye shi, ya ce ya Ali, ya aka yi Abubakar da Umar suka yi shugabanci lami lafiya, suka gama lami lafiya ba tare da wata hatsaniya ko rigima ba, amma ku daga karɓar ku al'amura suka rikirkice? Sai ce to ai mutanen da suka yi rayuwa da Abubakar da Umar irinsu ne adalan mutane, mutanen arziki masu jin magana bayan Allah. Yasa sai Allah ya haɗa su da Abubakar daidai da su, da Umar daidai da su, sai suka gama nasu lafiya. Ya ce amma ku yanzu mutanen banza ne, sai Allah ya ɗauko mu daidai da ku, mu gara ku, mu nuna muku irin Allah. Wallahi haka Sayyidina Ali ya bashi amsa. Ya ce mu ba mutanen banza ba ne, amma Allah ya kawo mu ne don mu maganin ire-iren ku wanda ba ku da mutunci. Ina fata ana fahimtar magana. So don haka wallahi jama'a, tsari na shugabanci na Ubangiji da tsari na sunna ta Ubangiji, wallahi sai ka zama na kirki ne sannan Allah Maɗaukakin sarki zai ɗora maka mutumin kirki. Shi yasa ku gani ga sahabbai nan, Allah Maɗaukakin sarki ya ta buga musu misali. Awalamma asabatkum musibatun qultum anna hadha qul hiya qad asabtum mislaha qultum anna hadha qul hiya min indi anfusikum. Haka Allah ya gaya musu a cikin suratu Ali Imran. Ina fata ana fahimtar magana. Wa ma asabakum min musibatin, sai ce me? Fa bima kasabat aydikum, sai ce me? Wa ya'fu an kathir. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'd. Haka nan muke jibinta azzalumai akan azzalumai ƴan uwansu. Saboda haka daga cikin sunnar Allah wallahi jama'a sai mun gyara. Kuma malam ya kawo mana kaɗan daga cikin ƙofofin gyaran. Abu na farko da ya fara da shi abin sha'awa shine dokta ya ce sai mun koma ga Allah, kuma sai mun tuba, sai mun gyara alaƙar mu ta addini da kuma alaƙar mu ta zamantakewa. Mu daina cuta, mu daina zalunci, mu daina keta, mu daina mugunta, mu daina zamba cikin aminci, mu daina tauye dukiya, mu daina cin haramun, mu daina zina, mu daina caca, mu daina shaye-shaye, mu daina gulma, mu daina gulsus, mu daina gulmawuya, mu daina gulunguluma da dai sauran nau'ukan zunubai mabambanta. Wallahi sai mun tuba mun bari. To idan muka ɗaga hannu muka ce Allah mun tuba ka kawo mana adali, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko mana adali sai ya ɗora mana. Amma matuƙar za mu ci gaba da aikata abubuwa irin waɗannan, to gaskiyar magana har yanzu akwai rina a cikin kaba. Zai yi wahala mu samu shugabanni wanda za su yi mana adalci jama'a. Sannan har ilau kuma wallahi in dai Annabi Yusuf zai fito ya ce a ɗora shi a Ministry of Agri, ya san harkar, to na rantse da Allah dole maganar dokta za ta dawo. Dole sai an samu mutanen kirki sun fito sun nemi wannan shugabanci. Allah ina gaya muku, yanzu a Najeriya tsakanin manya-manyan fastoci, fasto da ka sani, waɗanda wani ma faston yana riƙe da coci sun fi guda 2,000 a hannun shi a ƙasar, amma shi ne second in command a ƙasar. Haka ne ko ba haka ba? Amma yau inda wani malami na Allah zai fito ya ce yana neman kwatan ko rabin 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 wannan matsayin nasa, to ka ji ‘yan uwansa musulmi Sun hau Facebook suna caccakan shi, suna ainihin wato zagin shi, suna faɗin maganganu marasa daɗi. Ka ji irin waɗannan maganganu marasa daɗi mana, amma su can tana can tana ta musu daɗi da su da mabiyansu. Duk wata harka da ta taso zai yaga ya tura musu, duk wani alfarma zai ɗiba ya antaya musu, duk wani abu da ya taso zai hankaɗa musu. Ku kuna nan kuna ta caccakar naku. Yanzu ga Malam Isa Ali Ibrahim Pantami. Malam Isa Alin nan gwargwadon iyawa din Najeriya kowa ya yadda wannan ministirin da aka bashi ya yi ƙoƙari wajen delivery. Haka ne ko ba haka ba? Ba wani minista da yanzu za ka ɗaga ƙwaya ɗaya ka ce ya yi ƙoƙarin kiyaye ministirin da aka danƙa masa sama da Fadilatu Sheikh Isa Ali Ibrahim Alfantami Algwambawi hafizahullahu ta'ala. Professor, an gane maganar da kyau ko? Amma wallahi yanzu inda za ka hau Facebook ka ƙirga adadin waɗanda suke zagin Malam Isa Ali tsakanin mutanenmu da waɗanda ba mu ba, wallahi za ka ga waɗanda suke ba mu ba sun fi ƙaranci akan waɗanda suke mu. Haka ne ko ba haka ba? Shugaban da duk ya zo zai kula maka da addini, babban tashin hankalinsu da Malam Isa Ali ne zai je Ministry of Communication and Digital Economy, kuma ranar Lahadi zai zo ya ce qala Allahu ta'ala wa qala Rasulullahi sallallahu. Wannan shine tashin hankalinsu. Ba su taɓa tsammanin zai riƙe kujera kuma ya ci gaba da qala Allahu ba. Kuma ka san ko duk mai qala Allahu ana kyautata mar zato in sha Allahu ta'ala zai riƙe kujera kuma zai yi wa al'umma adalci a wannan kujera. To irin waɗannan su ne ya kamata mu jagoranta. Yanzu ga Dr. Abdullahi Garkuwa, shine coordinator na BESDA na Gombe State, hafizan Alkur'ani. Ai nan ya zo nan gurin ya dinga jawo aya har kuka rikice a nan gurin gaba ɗaya. Wata ayar ma ya jawo ya ce ku ƙarasa, ku gagara ƙarasawa. Kuma shine coordinator na BESDA. Jama'a kuna fahimtar magana? Wallahi mu ƙarara muke yi, irin waɗannan muke so su zamanto shugabanni a cikinmu. Domin su ne waɗanda in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Mu duk shugaban da zai zo wallahi wallahi bai kula mana da addini ba, babu ruwanmu da shi, ko wane ne wallahi. In ka ga dama ka ce ko uban wane ne wallahi. Kawai mu addini shine babbar abu nan Allah. Saboda haka muna buƙatar shugabanni adalai na kirki waɗanda za su kula da al'umma, za su kula da addini. Saboda haka mu tsaya tsayin daka mu nemi irin waɗannan shugabannin ta hanyar gyara halayenmu da gyara mutuncinmu da alaƙa da Ubangijinmu da kuma ɗaukar matakai waɗanda suka dace wajen saita al'ummarmu. Wallahi Allah ba zai hana mu ba, da izinin Allah, Allah zai ba mu insha Allah ta'ala. Saboda haka muna addu'a Allah ya ba mu irin waɗannan shugabanni. Allah kuma ya ƙara gyara mana wannan ƙasa tamu. Allah ya kawo mana ci gaba. Allah ya raya mana wannan ƙasa. Ya Allah, ire-iren ai bari ku gani, na rantse da Allah. Wallahi in muka yi magana, muka yi magana kuka ƙi ko Allah sai mu buga fasta mu ce Baba Ibrahim inan ka je ka bambana mana duka. Wallahi Allah sai dai ku gani da takarda ta a zaune na ɗan yi haka, ya ce sai Albani, billahi Albani to. Saboda haka in za ku fito, ku fito wallahi. Harkar sai an tsaya an yi da gaske. Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa aljanna ce makomar mu, Allah ka sa ainihin wato mu samu rahamarka a gobe kiyama. Yan uwa, kamar yadda na faɗa, ba ta'aliki zan yi da yawa ba saboda ba lokaci, sannan kuma ba za mu so mu kaɗai mu cinye filin ba. Akwai bayin Allah da muke tare da su wanda nake so in sanar da zuwan su nan, sannan kuma za mu buƙaci ko mutum ɗaya ko biyu su zo su ce mana ko da kalmomi guda biyu. Na farko dai, kamar yadda na faɗa, muna tare da coordinator na BESDA, a Alhaji Abdullahi Baffa Garkuwa, wanda musamman da ya ji wannan, wallahi ba ma ni na sanar da shi ba. Bawan Allah wallahi gani ya a Facebook an tsora takarda na sanarwa, wallahi ya kira ni ya ce a masallaci ne, nace ƙwarai da gaske. Yace to wallahi yana nan zuwa, zai zo tare da shi za a yi wannan karatu.
Dr. Talle da shi da Malam Ahmad sun zo suna.
Na. Okay. So saboda haka muna addu'a Allah ya saka masa da alheri da wannan ainihin wato ziyara da ya kawo mana. Tare da shi akwai Malam Faruk Mai Gari, Honorable Councilor na ainihin wato Shamaki. Allah ya saka masa da alheri. Zan so duk wanda muka kira da Allah, Dokta kan Ma'aruf, amma zan so duk wanda muka kira da Allah ya dan miƙe dan a tabbatar da zuwansa. Yawwa, Malam Faruk Mai Gari a kansila na Shamaki, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai Malam Sani Shehu, shi kuma kansila ne na Jeka da Fari, za mu so ya miƙe shi ma.
Insha Allah. Jazakumullahu khairan. Sannan sai Malam Kabiru Mahadi, principal na Science 2, shi ma ya zo, muna tare da shi, za mu so ya miƙe. To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Sai Malam Abubakar Baba, ES na Gombe LEA, za mu so ya miƙe insha Allah. Education secretary kenan, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai Dr. Isyaku Babayo, state team leader na Sense ko Sense, insha Allah. So gashi nan muna tare da shi, shi ma ya zo. Jazakumullahu khairan. Na'am. To sannan muna tare da ainihin wato alƙali Shu'aibu Usman, wanda shine former director na area court na Gombe, kuma shine legal advisor na wannan ƙungiya da ta gayyaci wannan lacca. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Wancan lacca ma ba ku manta ba, tare da shi muka gabatar a nan. Allah ya saka masa da alkhairi. To sannan muna tare da Dr. Misbahu Sa'idu, wanda lecturer ne a Federal University Kashere. Shi ma zai zo, ya zo, muna so ya miƙe. Dokta, barka da zuwa, muna godiya. Yawwa, dama dokta suna jin ka, ba su taɓa ganin ka ba. Yawwa, lalle ga Dr. Misbahu Sa'idu. To muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. To sannan akwai a saurara, akwai ainihin wato Dr. Sani Yakubu Gombe. Dr. Sani Yakubu Gombe shi ma ya zo, muna tare da shi, ba mu san ina ya yana baya ne. Dr. Abu yana ta jin mu ko? Baya nan ko? Eh, ina ga yana ka san yau ɗin gurin a cike yake yau. To muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai Dr. Talle, ɗaya daga cikin na'ibanmu na wannan masallaci, Dr. Abubakar Talle, Allah ya saka masa, ya iso ne shi ma? Yawwa, sannan Malam Ahmad Muhammad Gombe Aljambowi Al'amriki kuma, mutumin America. Har yanzu ƙanshin Donald Trump bai gama sakinsa ba, bai wuce wata 4 da dawowa ba daga ƙasar America. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. To yan uwa dai muna tare da manyan baƙi, wasu ba za mu samu lokacin faɗin sunansu ba, amma zan so mutum biyu su ɗan tofa. A zan so mutum biyu su ɗan tofa albarkacin bakinsu. A zan gayyaci mutum na farko, shine Dr. ainihin wato Abdullahi Baffa Garkuwa, domin ya ɗan faɗi ko da kalmomi guda biyu, sannan sai mu kira shi ainihin wato Alƙali Shu'aibu Usman domin shi ma ya faɗi wasu kalmomi ƙwaya biyu kafin mu kalkale taron insha Allah ta'ala. Dokta, bismillah. Dokta, bari, afwan, bari sai ka ɗan koma gurinsa kafin ya kammala insha Allah. Jazakumullahu khair. Insha Allah. Ba komai, dokta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نبينا محمد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Wato ganin yadda dakta ya zubo da ilimi, na ji tsoron na zo saboda references kawai dakta ya bada sun kai ya fi 100 da bayanai masu tsada wanda ya ciro. Kai ka san minal mu'minina rijalun, rijalun in kuma la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamus sala. Wannan yasa wato yadda na hango abun da malam yana bayani, sai na hango abun siyasa a mahangan Alkur'ani, yadda malam ya ɗauko bayanai, kai ka san mu ɗin ne muka lalace. Wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan, in haka ne Allah zai ba ku shugabanni ne daidai da ku. Kuma yadda malam da shi dakta suka ɗauko karatu, ni ban ma so a tsaya ba saboda fawa'id da kuma abubuwa da suke cikin karatuttukan da aka yi. In ka koma daga maganan da shi dakta ya yi, siyasa in ka ɗauke ta lugatan wastilahan da adatan, sai ka ga akwai abubuwa yadda suke cakuɓeɓeniya suka haɗu, aka kwaɓa su, aka gwamutsa, ya gagara ba ma bambance menene siyasa, waye ne ɗan siyasa a yare da al'ada da shari'a. Sai ya zamana duka da ke al'umman muna tafiya a kiɗime ne, sai ba mu fahimci menene ma musulunci. Da a ce mu hango siyasa a yadda Alƙur'ani ya kawo mana ita, misali shi Alƙur'ani, ai Alƙur'an nurul mubin wa zikrul hakim wa siratul mustaqim.
In ka ɗauko shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haka kuma da aka ce wa zikrul Hakim in saboda hikimomi da suke cikin Alkur'ani wanda ba a so ku sani, wanda aka tuttoshe aka kawo abubuwa da yawa, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Saboda ba don Allah ya kare Alkur'ani ba, da yanzu abubuwa da yawa an caccanja su daga cikin Alkur'ani. Akwai a Dr. Sirajuddin a wani littafin shi da ya buga, Musharakatul Muslimin fil Intikhabat ma Ghairu Muslimin, littafi ne wanda ya buga akan ma participation a siyasa a ƙasa wanda ba ta musulmi ba. Wannan littafi ne wanda yana da kyau. Haka kuma The Manipulation of Religion na Bala Usman, littattafai ne wanda ya kamata mu karanta sai mu fahimci ina muka dosa. Amma idan ba mu haɗo wa'innan abubuwan ba, sai ka ga muna ta tafiya a kiɗime. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya yi wa sahabbansa siyasa, shine wani malami yake cewa da duka shugabanni za su riƙe wannan abu guda uku, da kowa ya tsira kuma an yi a siyasa tsabtatacciya. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalb lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wannan yana daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in ka zamo shugaba kuma ka zamana kana ɗaukan shawarwari, in suka baka shawarwari masu kyau sai ka ɗauka, saboda in Allah ya tashi jarraban ka, iza aradallahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazir sidiq, in nasiya zakkarahu wa in zakara a'anahu. To wa in arada bihi ghairi zalik kuma sai ya ce ja'ala lahu wizara'a su'in, in nasiya wa lam yudhakkirhu wa in zakara wa lam yu'inhu. In Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya jarrabi shugaba, sai ya bashi masu shawari wanda gurɓatattu ne, sai kaga koda ya tuno abu yana so yi sai su wargaza. A'a, misali Malam Albani for sanata, a ce zai zo ya ta ka'idojin musulunci, an ruguza malam, an ɗauko a wannan ɗin shamaki. To amma na aka samu shugabanni wanda suke da adalci kuma sun san me suke, kamar malam yadda ya ɗauko, in ka ɗauko daga farkon shafin wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim wa qala al malik utuni bihi astakhlisuhu li nafsi falamma kallamahu qala innaka yawma ladaina makinun amin, sai ce qala rabbi ja'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim wa kadhalika makkanna li yusufa fil ard. In ka ɗauko shi gaba ɗaya sai ka ga ai bayani da Annabi Yusuf ya mishi, ya ce innaka yawma ladaina makinun amin. Haka manzon Allah da ya zama mai taurin rai, da sahabban duk sun watse sun bar shi. Ina ga zan sauka a nan, ba lecture na zo yi ba. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakumullahu khairan Doctor, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Masha Allah. A ka san na faɗa muku in dai dokta muka bar shi, to wallahi wani ƙan ƙaramin tafsiri za a yi a yau ɗin nan. To hafizan Alƙur'ani ne. Kaga ai sai godiya ga Allah. A madadin ita ƙungiyar VOI, wato Voice of Islam Organization, za mu buƙaci shi alƙali Shu'aibu Usman domin ya zo ya gabatar da jawabai sannan da godiya dangane da wannan lacca wanda su ne suka shirya ta. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi a matsayinsa na dattijo kuma shine ainihin wato legal advisor na wannan ƙungiya. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi, kuma muna jin daɗin ganin dattawa ire-irensu a irin wannan majalisi, domin alama ce da take nuna abin da muke yi din daidai gwargwado ana kwatantawa. In kaga dattawa suna kewaye da kai bayan Allah wanda Allah ya ba su shekaru kuma suka goga da jama'a, domin mutumin da ya riƙe kujera na ainihin wato alƙalanci har na wannan matsayi, gaskiyar magana kai ka san babu abubuwan da bai gani ba. Ya ga mutanen kirki, ya ga mutanen arziki, ya ga masu ƙaunarsa, ya zo da ba sa ba abin da bai gani ba kawai. To jin maganganu daga gurin bakunan irin su tsakani da Allah yana daga cikin abin da muke buƙata a matsayinmu na matasa wanda muka taso da ƙoƙari na addini. Malam, a duk abin alƙali, muna maka barka da zuwa, Allah ya saka ma da alheri. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda shi malam ya kira madadin ƙungiya wanda nake legal advisor ne jawabin godiya. To, alhamdulillah, Allah ya saka wa jama'a da alheri da har suka amsa wannan gayyata wanda masallaci ya cika har waje. To, ba zan yi wani dogon bayani ba domin doktoci sun yi bayanai. To, ni ba dokta ba ne, kaga kuma ba zan faɗi abu fiye da abin da suka faɗa ba, sai dai kawai ta inda na fi su shekaru, kamar yadda shi malam ya faɗa. To, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Shawarar zan bayar shine an saurara, an faɗa, an saurara, babban shine aiki da shi. Ba a ji kawai an saurara an ji, amma ana barin wurin kuma ana barin ta a wurin. Don malamai a kullum suna mana wa'azi a masallatai, suna yi mana wa'azi a waje a yayin huduba, amma har yanzu idan an koma gefe halinmu baya canzuwa. To, ya kamata idan ka ji abu na wa'azi ka yi amfani da abin da aka yi, shine amfanin jin wa'azi din. Idan har ka ji ka yi amfani da shi ba, to bai amfane ka ba, za ka samu ladansa ba. Yanzu ba wuya a yawan mun nan idan mun fita waje, kafin wani ya isa gida sai ga ya aikata wani abin da ya saba ga abin da malamai suka bayyana. To, don Allah al'ummar musulmi, irin da suka mana na mu gyara halayenmu don mu sami shugabannin nagari, don Allah mu yi ƙoƙari mu daure. Kamar da malamai suka ce, duk abin da kake so idan ya saba ga addini to ka ƙi abin. Duk abin da kake yi idan ya yi muwafaka da addini, kai ƙoƙari ka ɗabbaga shi, shine alherin rayuwa. Allah Ubangiji ya saka kowa da alheri. Wannan jawaban da muka yi, Allah sa ya mana amfani. Su wayar suka gabatar da wannan bayanai muhadara, Allah Ubangiji saka musu da alheri, Allah sa musu a mizani. Mu kuma Allah ya ba mu ladan sauraron wa'annan muhadara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. Allah ya saka Qadi Shu'aibu Usman, former director na Court of abin Area Court, Gombe State, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, da wanda muka kawo ƙarshen karatunmu da wannan lakta tamu, sai dai abin da nake so in sanar da al'ummar mu shine, kamar yadda muka ce, shi wannan addini yana da ainihin wato abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce mu dinga tattaunawa, kuma bai kamata mu tsaya kawai iya mu karanta Qur'ani da hadisi ba. Yanzu ko ba komai, wato irin su Aristotle da Dr. Babe ya kawo mana da irin waye, ai kaga mun karu ai ko. To, yana da kyau mu zamanto a waye, mu san siyasar mu a zamani, mu san siyasar mu a addini, mu yi comparing. Sannan kuma wannan shi zai taimaka mana wajen duk abin da muka tunkara, da izinin Allah za mu iya cin masa kuma za mu iya yin nasara a wajensa. Amma idan aka wayi gari muna jahilci, kamar yadda yake faɗa, rahin sanin waɗannan al'amuran su ne suka kai mu ga rashin fahimtar ma halin da ƙasar take ciki ga baki ɗaya, da kuma ya zami mu shawo kan waɗannan al'amura ɗin baki ɗaya. Amma muna ilmance da irin waɗannan, to da izinin Allah za mu ainihin wato fa'idantu. Don haka kar ku yi mamaki wata mu sake sanarwa cewa ko dakta ya sake dawowa, ko mu nemo Dakta Misbahu Sa'idu, shi kuma a fanninsa shi ma ya zo, mu haɗa da fanninsa, mu haɗa da addini, sai mu ƙara wayarwa da al'ummar mu kai. Wannan zai taimaka mana. Ko shi Dr. Abdullahi Garko ya zo ya gabatar mana da lacca, shi ma ga Qur'ani, ga sunna, ga kuma ɓangaren menene yawwa ilimin da ya karanta, ya zo shi ma ya bamu. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? So sai ya zamanto muna da abun nan. Kuma wallahi bari in faɗa muku, wannan tsarin fa musulunci Qur'ani ya zo da shi. Karanta suratul Rum da Allah yake cewa alif lam mim gulibatur rum, sai ya ce me? Fi adnal ardi, sai ya ce wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin, sai ya ce lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. Malamai suka ce wannan ayar gaba ɗayanta tana magana ne akan abin da ya shafi current affairs, domin babu abin da ya haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Rumawa, jama'a. Amma me yasa Allah yake bashi labari?
Don a nuna maka cewa addini yana kula da abubuwan da suka shafi current affairs. Allah yana bashi labari cewa an ci ƙasar Rumawa da yaƙi, amma fa su ma daga baya za su zo su yi nasara. Lokacin annabi yana cewa Allah ƙwaya ɗaya, su kuma Rumawa me suke yi? Suna yin addini na Christianity, haka ne ko ba haka ba? Amma me yasa Allah maɗaukakin sarki ya bashi labari? Don ya nuna masa halin da ƴan uwansa masu addinin sama suke ciki, domin an gwabza ne tsakaninsu da Farisa a lokacin, wanda su kuma Farisa suna bautar wuta ne, su kuma waɗannan suna bautar Allah ne da addinin da Annabi Isa ya zo da shi. Jama'a, kun fahimci magana? Sai wannan ya nuna mana ashe musulunci yana tafiya da abin da ake kira da turanci current affairs, wato ka san zamaninka, ka san me ke faruwa da abubuwan da ke kewayenka, ka san kuma ilimin ma da musuluncin bai dora maka wajabcin saninsa ba, ka san hidan ka san yadda zaka gudanar da addininka. To don haka za mu dinga gayyatar irin wannan lakcoci sa'i da lokaci don wayarwa da al'umma kai akan al'amuran da suka shafi rayuwarsu da kuma zamaninsu. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri, Allah kuma ya biya kowa da aljanna. Dokta, akwai okay tambaya ko? Okay, to bismillah.
Assalamu alaikum. Ba tambaya bane, wato akwai wani ba
Ai dan da ka zai dan gyara. Mene? Okay.
Eh, dan sanarwa ne. Akwai wani bawan Allah da ya ba da shawarwari da kuma gudumawa, naga ya kamata a yi wa jama'a albishir. Na farko ya ce wa kyanta wannan lecture ya kamata su malam su mai da shi littafi don wayar da kan al'umma baki ɗaya.
Gaskiya ne.
To wannan insha Allah in malam ya rage ayyuka ya samu lokaci, za mu zauna mu ta rubuta a hankali har mu.
In Allah ya yarda.
Yawa, na biyu kuma ya ce wannan littafin da muka yi bayani a kai, wato 100 ranking of most influential persons in history da aka faɗa na Michael H. Hart, ya ce ai yana da shi ma tun shekara 10 baya da suka wuce, kuma yanzu haka ya sa a nemo masa kwafi 1000 wanda za a gabatar wa al'umma fi sabilillahi, daga Dalhatu El Nafati Babba Dalha. Dan haka jama'a, sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu wajen samun rabon.
Gaskiya ne.
Allah ya saka.
To Allah ya saka da alkhairi ƙwarai da gaske. Amin, amin. To ba faɗar Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan duka alama ce da take nuna al'ummar mu suna ƙara wayewa, kuma za mu ci gaba da wayar da kan al'umma da addinin mu da zamanin mu. Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu. Muna godiya ga dukkanin al'umma gaba ɗaya, musamman kuma media committee wanda a ƙarƙashin su aka gabatar da wannan lacca, ga shugaban su Alhaji Rabiu Haruna, su Alhaji Baba Ibrahim, su Muhammad Sani Bashir wanda aka fi sani da Baban Maryam da sauransu, ga kuma ma'aikatanmu, ga shugabanmu na media committee na Albani Multimedia Committee shine Alhaji Yakubu Mai Kano, ga su Malam Aminu, ga su Malam Usman, ga su Malam Usman da dai shauran ma'aikatanmu na social media. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri wajen yayata wannan da'awa da aka yi da kuma wannan kira da aka yi. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.